Littafin Allon Sihiri na biyu, wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya rubuta ne, kuma Muhammad Umar kai gama zan karanta muku.
Ko da Yarima Lubaina ya zo na azancansa, sai jikin sarki Darmani ya sanyi, ya sunkuyar da kansa ƙasa yana tunani har zuwa tsawon wani lokaci, sannan ya ɗago kai ya dubi Lubaina ya ce, tabbas na gamsu da duk abin da ka faɗa, amma ba zan amince na baku allon sihiri na ba face bisa sharaɗi guda uku. Sharaɗi na farko shine dole ne ka sanar da ni maganin da kake son ka samu a can kogin Bahar Imfal. Sharaɗi na biyu kuma shine dole ne a yi wannan tafiya zuwa gidan Boka Darbus tare da ni. Sharaɗi na uku shine bayan na baku allon sihiri na, za ku dawo min da takobi na da ke hannunka. Na yadda ma mai hannun kuturu da makaho. Sa'ad da sarki Darmani ya zo na azancansa, sai Lubaina da sarauniya Haqisatul Sawara suka dubi junansu suka yi shiru. Daga can sai Lubaina ya ja sarauniya Haqisatul Sawara gefe ɗaya suka shiga yin shawara, inda sarauniya ta nuna masa cewa ita fa bata yadda da waɗannan sharuɗai ba guda uku. Sharuɗin da sarki Darmani ya zo da su akwai alamar tambaya a kansu, kuma nan take ta gaya masa hujjojinta. Shi ko Yarima Lubaina sai ya nuna mata cewar babu komai, su yadda da sharuɗan nasa domin su gani ko so yake yaudare su. Lubaina ya ƙara da cewa kada ki damu ya ke sarauniya Haqisatul Sawara, ni na yi imani cewa ina da sa'a bisa duk abin da na sa a gabana. Dan haka ko da ma sarki Darmani ya yaudare mu, ba zai samu sa'a ba kanmu. Ko da gama faɗin hakan sai Lubainu ya baro inda sarauniya Aqisatul Sawara take, ya zo gaban sarki Darmani ya tsaya ya dube shi ce, mun gama shawara ne da sarauniya Aqisatul Sawara, kuma mun amince da waɗannan sharuɗa guda uku da ka zo da su. Ko da jin haka sai farin ciki lulluɓe sarki Darmanu, ya bushe da dariyar murna, sannan ya umarci Lubainu da ya zauna domin su fara tattaunawa. Nan take kuwa Lubainu ya zauna yana mai fuskantar sa, ya kwashi labarin sa kaf ya zayyane masa, kuma ya gaya masa dalilin da yasa ya baro gida dan neman waɗannan allunan sihiri guda uku. Yayin da sarki Darmani ya ji labarin Lubainu, sai jikinsa ya ƙara yin sanyi aina, kuma ya tausaya masa, ya shiru yana nazari. Daga can sai ya numfasa ya ce, lalle daga yau zan fara shirye-shiryen tafiyar mu zuwa ga gidan Boka Darbusa. A goban na ba ku allon sihiri na, za ku ba ni takobi na, sai mu ɗunguma mu tafi. Sai dai ina tsoron abu ɗaya. Ko da jin haka sai sarauniya Aqisatul Sawara da ke zaune a can gefe ɗaya ta tashi tsaye ta tunkaro inda suke tana mai cewa, tsoron me kuma kake? Sarki Darmani ya ɗaga kai ya dube ta ce, ba wani abu nake tsoro ba face Boka Darbusa, domin mu duka ukun nan yafi mu ƙarfin dantse. A ɓangaren ƙarfin sihiri kuwa shi kurin kus ne, ƙarshen magana. Duk sa'ad da na fafata yaƙi da shi ba na jin ta daɗi, a ƙarshen ma guduwa nake domin na tsira da rayuwata. Ke Aqisatul Sawara kin san da haka, tunda mun sha haɗa ƙarfi ni da ke da nufin mu kawar da shi sannan mu ci gaba da yaƙi a tsakaninmu, amma abu ya gagara. Sarauniya Aqisatul Sawara ta jinjina kai tace, tabbas zancen ka dutse ne. Ni kaina tun kafin mu baro ƙasa ta, duk sa'ad da na tuno cewar za mu je mu tunkari Boka Darbusa, sai na ji zuciyata na bugawa da ƙarfi. Lokacin da Yarima Lubaina ya ji waɗannan zantuka daga bakin sarauniya Aqisatul Sawara da sarki Darmanu, sai murmushi ya dube sai ce, kada fa ku manta faɗuwar gaba asarar namiji. Ni a rayuwata komai hatsibibancin mutum da girmansa ko ƙarfinsa, waɗannan abubuwa ba sa sawa in karya, kuma ba za su hana nan tunkare shi ba. Kuma ko da zan ga ina kan gargaran mutuwa, ba na fidda rai da samun nasara a kansa. Kawai burina shine na ga mun isa gidan Boka Darbusa lafiya. Yanzu daga nan zuwa can gidan Boka Darbusa tafiyar kwana nawa ce? Sarki Darmani ya ce, daga nan zuwa dajin Sharkaful Hurzas inda gidan Boka Darbusa yake, tafiya ce ta kwanaki 9 kacal bisa doki ko raƙumi. Amma ina da waɗansu kiwatattun tsuntsaye guda uku waɗanda za su iya kai mu can a cikin kwana 4 da rabin yini. Ko da jin wannan batu sai murna ta kama sarauniya Aqisatul Sawara da Yarima Lubainu. Ba tare da ɓata lokaci ba sarki Darmanu ya sa aka kai sai Yarima Lubainu zuwa masaukin su a cikin wani ƙasaitaccen ɗaki mai ɗauke da kayan alatu da ƙawa na gani na faɗa.
Bayan sun shiga cikin ɗakin sun ajiye kayan su, sai Aqisatul Sawara ta miƙe tsaye ta cire kayan yaƙin da ke jikinta, ta sanya rigar bacci a gaban Yarima Lubainu. To a lokacin da ta je ta kwanta akan wani ƙaton gado da ke cikin ɗakin, fuskarta cike da murmushi tana juye-juye da mika. Al'amarin da ya mutuƙa fusata Yarima Lubainu kenan, ya sunkuyar da kansa ƙasa, yayi tagumi kamar wanda aka aiko da saƙon mutuwa. Ko da sarauniya Aqisatul Sawara ta ga halin da Yarima Lubainu ya shiga, sai ta ji ta kamu da tsananin tausayinsa fiye da koyaushe. Don haka sai ta miƙe zaune ta ɗauki mayafi ta rufe jikinta don ɓoye tsiraicinta gare shi. Sannan ta je dab da shi ta zauna ta ce, ya kai Yarima Lubainu, wai shin tunanin me kake yi ne haka? Kuma na ga alamun ranka ya ɓaci. Sa'ad da Lubainu ya ji wannan tambaya sai ya gyaɗa kai cikin alamun takaici, ya ɗago kai ya dube ta ce, ya ke wannan sarauniya mai daraja, ki sani cewa ba wani abu ba ne ya jefa da cikin baƙin ciki da damuwa, face yanzu ne na gane cewa Yarima Mongol ya mun cutar da har abada ba zan ɗauki fansa ba kansa, ko da ku kashe shi ne. Kin ga dai da farko ni yanzu na tashi daga matsayin ɗa namiji na zama mace kamar ke, tunda ba zan iya saduwa da kowace ƴa mace ba. A dalilin haka ne ma kika saki jiki da ni, kika banzatar da jikinki a gabana, har ma kike yadda mu kwana a ɗaki ɗaya. Inda kin san cewa ni namiji ne lafiyayye, ba za ki haka ba. Abu na biyu shine Mangul ya raba ni da masoyiyata ya Zarina, ya raba ni da mahaifata da iyayena, ya jefa ni a cikin tafiya mai tsananin haɗarin da bani da kwanciyar hankali, kuma bani da tabbacin cewar zan koma gida a raye cikin ƙoshin lafiya. Kuma gashi an riga an ɗaura aure na da ya Zarina. Kin ga kenan idan na mutu, ya Zarina ta zama bazawarar dole. Ko da Labai ne zo na azancansa sai idanunsa suka ciko da ƙwallon. Nan take sarauniya Aqisatul Sawara ta ji ta kamu da tsananin tausayinsa. Bata san sa'a da ta rungume shi ba, ta shiga shafarsa tana rarrashin sa gami da ƙara masa ƙwarin gwiwa bisa cewar lalle za su samu nasara bisa abin da suka fito nema. Haka dai suka ci gaba da hira tana manna a jikinsa har bacci kwashe su, duk su biyun ba su sani ba. Gari na wayewa sai sarauniya Aqisatul Sawara ta fara farkawa daga bacci. Tana buɗe idanu ta tsinci kanta akan ƙirjin Yarima Lubainu. Cikin firgici da mamaki ta miƙe tsaye zumbur tana mai kura masa idanu. Abin da ya mutuƙa bata mamaki shine ya aka yi har ta aminta da Yarima Lubainu a jiya ta rungume shi kuma har ma bacci ya sace ta tana kwance a ƙirjinsa bata sani ba. To wai shi menene ya kawo haka? Tausayinsa ne ko ko ta fara kamuwa da sansa ne? Tambayoyin da sarauniya Aqisatul Sawara ta kasa baiwa kanta amsa su kenan. Ita dai sarauniya Aqisatul Sawara a rayuwarta bata taɓa yin soyayya ba. Hasali ma babu abin da ta tsana sama da batun soyayya ko aure, saboda ta ɗauka wa kanta alƙawarin cewa ba za ta taɓa yin soyayya ko aure ba face ta cika burin iyayenta da kakanninta wanda suka kasa cika shi. Wato sai ta haɗa wannan allon sihirin tsafi guda uku ta mayar da birnin ta birnin da babu kamar sa a duniya. In ba haka ba kuwa ta yadda ta mutu gwauruwa. Sarauniya Aqisatul Sawara na cikin wannan tunani game da kuraye Yarima Lubaini idanu a lokacin da kyawunsa da surar jikinsa suka burge ta, sai kawai ta ji an turo ƙofar ɗakin an shigo. A firgice ta juya da sauri sai ta ga ashe sarki Darmani ne ya shigo cikin ɗakin. Cikin sauri ta sunkuya ƙasa ta ɗauki mayafi ta rufe jikinta kamar wata mara gaskiya. Shi ko sarki Darmani sai ya sunkuyar da kansa ƙasa ya ce, ki gafarce ni yake Aqisatul Sawara, na shigo muku cikin ɗaki ba tare da na ƙwanƙwasa muku ƙofa ba. Tun ɗazu nake ta aikowa a gani ko kun tashi daga bacci, amma sai a tarar ba ku tashi ba. Gashi ni na gama shirin tafiya, ko nake jira kawai. Ga abinci ta shirya muku a falo, sai ki tashi Yarima Lubainu domin ku kintsa da wuri mu kama hanya. Ko da gama faɗa haka sai sarki Darmanu ya juya ya fice daga cikin ɗakin da sauri. Nan take sarauniya Aqisatul Sawara ta tashi Yarima Lubainu daga bacci, suka kintsa cikin gaggawa, wato suka yi wanka, suka sanya tufafinsu, sannan suka je suka zauna suka ci abincin. Ba tare da ɓata lokaci ba suka je suka riski sarki Darmana a can ƙofar gidan sarauta, yana zaune bisa wani farin ingarman doki cikin gagarumar shigar yaki.
A kusa da shi ko waɗansu ƙosassun dawakai ne guda biyu waɗanda suka fi na Yarima Lubainu girma da ƙoshin lafiya. Har an ɗaura musu siddi ma, kuma an ɗora jakar guzuri a kansu. Da isowar su Yarima Lubainu dab da sarki Darmanu, sai suka dube shi cikin mamaki. Yarima Lubainu ya ce, "Ya kai da kace za mu tafi akan kiwatattun tsuntsayenka, kuma yanzu ka samo mana waɗannan ingarmun dawakai?" Ko da jin wannan tambaya sai sarki Darmani ya murmushi ya ce, "Daɗi na da ɗan adam kenan, ba shi da haƙuri. Ku sani cewa waɗannan tsuntsaye ba sa tare da ni a nan cikin birni na, saboda ba sa iya rayuwa sai a cikin daji mai ɗauke da manyan bishiyoyi da koguna. Sai mun yi tafiya sa'a 12 sannan za mu riski dajin da suke, sannan su ɗauke mu mu ci gaba da tunkara gidan Boka Darbusa. Yanzu ga dawakai nan guda biyu da na tanadar muku, sai ku hau mu ƙara gaba." Ba tare da gardama komai ba kuwa Lubainu da sarauniya Aqisatul Sawara suka hau waɗannan dawakai, suka bi bayan sarki Darmanu suka fice daga cikin birnin gaba ɗaya. Nan dai suka nausa cikin daji suka yi ta tafiya ba sassauci har suka shafe sa'a 12 ba tare da sun haɗu da wani mugun abu ba. Duk wata muguwar dabba idan ta hango su tun daga nesa sai kaga ta ratse ta sauya hanya. Haka ma mugayen aljanu. Dan fashi ko da zarar sun hango sarki Darmanu tare da Sulbainu sai kaga sun yi ta kansu, saboda sun san cewa bakin rijiya ba wajen wasan yaro ba ne. A daidai wannan lokaci ne magariba ta riske su, kuma a sannan ne suka shigo farkon dajin da waɗannan tsuntsaye na sarki Darmanu suke. Da shigar su cikin dajin sai sarki Darmanu ya ɗaga kansa sama yana mai karanta waɗansu ɗalasumai na tsafi. Faruwar hakan ke da wuya sai Lubainu da sarauniya Aqisatul Sawara suka ji wata irin iska mai ƙarfi daga sama ta fara kaɗawa. Kwatsam sai ga waɗansu jibga-jibgan tsuntsaye guda uku sun bayyana suna masu sakkowa ƙasa. Duk su ukun a gaban sarki Darmana suka sauka suna masu duƙar da kawunansu alama cewa sun kwashi gaisuwa. Nan take sarki Darmana ya shafa kawunan waɗannan tsuntsayen ya magana da su a cikin yaren tsafi. Faruwa hakan ke da wuya sai tsuntsayen suka buɗe fuka-fukansu suka sake tashi sama, suka luluka a cikin gajimare har suka ɓace tamkar ba su taɓa wanzuwa ba. A sannan ne sarki Darmani ya dubi Yarima Lubaina da sarauniya Aqisatul Sawara ya ce, "A nan za mu yada zango mu ɗan huta nan da kamar sa'a 3. To a wannan lokaci waɗannan tsuntsaye za su dawo su ɗauke mu mu ci gaba da tafiya." Nan take suka kafa tanti suka fidda abincinsu na guzuri suka kama ci suna hira. Kafin Yarima Lubainu ya wani abu da hannunsa tuni sarauniya Aqisatul Sawara ta miƙo masa. Ya zama na cewa tana kyautata masa, ba ta son ta ga yayi wani abu na wahala da kansa, face ta taimaka masa. Bayan sun gama cin abincin ne Aqisatul Sawara ta miƙe tsaye ta dube su tace tana son ta zagaya bayan wata katuwar bishiya da ke can gaban su ta yi bawali. Tana gama faɗin haka sai ta juya ta nufi inda wannan bishiya take. Tana isa kuwa ta zagaya bayan bishiyar ta laɓe, ba su ganta ba. A wannan lokaci sarki Darmani ya dubi Lubaina cikin murmushi ce, "Na fuskanci cewar Aqisatul Sawara ta kamu da matuƙar sanka." Ko da yin haka sai mamaki ya kama Lubainu ya dube shi ce, "Wacce irin magana kake haka? Ai wannan bayani naka daidai yake da tatsuniya a cikin kunnena. Domin babu yadda za a sarauniya Aqisatul Sawara ta so ni saboda kwararan dalilai guda uku. Dalili na farko shine a rayuwarta bata taɓa yin soyayya ba, dan babu wani ɗa namiji da ya taɓa burge ta. Dalili na biyu shine ta san cewa ni ba cikakken namiji ba ne. Kaga kuwa ba za ta so ta auri wanda baya haihuwa ba, ta zo ta rasa magaji. Dalili na uku shine ta fi ni kyau, ta fi ni mulki, kuma ka san su mata sun fi son su auri wanda ya fi su komai." Ko da Yarima Lubainu ya zo na azancen sai sarki Darmani ya bushe da dariya. Sannan ya dubi Lubainu cikin nutsuwa ya ce, "Lubainu, kai saurayi ne matashi wanda har yanzu yake ɗaukar darasi a cikin karatun duniya, saɓanin magidancin mutum kamata wanda yake da matan aure 24. Babu irin soyayyar da ban yi ba a rayuwata, dukkanin alamomin so da ƙauna sun bayyana akan fuskar sarauniya Aqisatul Sawara a gare ka, da kuma alamomin ƙauna a zahiri. Idan ma baka yarda da abin da nake gaya maka ba a yanzu, nan gaba za ka gani a lokacin da tura ta kai bango. Ka bar ganin cewar ta san kana da mata a gida mai jiran ka koma gare ta. Hakan ba zai hana ta so ka ba, saboda shi so Ba shi da hijabi kuma babu abin da yake iya tare shi idan har ya yunkuro. Har Lubaini ya buɗe baki zai ce wani abu sai ga sarauniya Aqisatul Sawara ta dawo. Dan haka sai shiru bai ce komai ba, yana ta nazarin abin da sarki Darmani ya gaya masa. Haka dai Aqisatul Sawara ta zo ta zauna tare da su aka ci gaba da hira, inda ta dubi sarki Darmani ta ce, yanzu kai a ganin ka ta yaya za mu je wa Boka Darbusa? Shin za mu je masa ne cikin lumana da nasiha ko kuwa za mu je masa ne ta tsiya-tsiya? Ko da jin wannan tambaya sai sarki Darmanu ya murmushi cikin ajiyar zuciya sannan ya ce, ni ta yaya kuka zo min ke da Lubainu? Sarauniya Aqisatul Sawara ta ce, ai kai baka bari mun iso faɗa ka ba, tun Alaji ka tare mu kana mai ɓadda kama, ka zo mana a siffar tsoho dan kai dare mu ka cutar da mu. Da jin haka sai sarki Darmani ya dariya kuma ya haɗe fuska ya ce, to ki zaton yaudara da tarkon tuggu ninkin wanda ne muku daga Boka Darbusa, tunda kin san cewa ya ninka na sau 100 a komai ma. Ko da jin wannan batu sai hankalin sarauniya Aqisatul Sawara da na Yarima Lubainu ya tashi, domin sun fuskanci cewa haɗarin da ke gaban su na fuskantar Boka Darbusa ba kaɗan ba ne, ko dai su sha baƙar wahala ko kuma su rasa rayuwarsu gaba ɗaya ma. Haka dai suka ci gaba da hira har lokaci ya cika, sai ga waɗannan manyan tsuntsaye guda uku na Boka Darbusa sun dawo suna masu sakkowa ƙasa daga can ƙololuwar sama. Cikin gaggawa su ukun suka miƙe tsaye suna haɗa nasu inasu, kowanne su ya hau kan tsuntsu guda. Sarki Darmani ne akan gaba, sarauniya Aqisatul Sawara a tsakiya, sannan Yarima Lubainu. Lokaci guda tsuntsayen nan uku suka buɗe fuka-fukansu suka tashi sama, suka luluka zuwa can sama suna masu giftawa ta gaban rana wacce ke shirin faɗuwa ta zama jajawur, abin gwanin ban sha'awa ga dukkan halittar da take kallo daga ƙasar tarba. Kamar yadda sarki Darmani ya faɗa, haka al'amarin ya kasance. Wato sai da suka shafe kwana 4 da yini ɗaya suna tafiya a sararin samaniya bisa waɗannan manyan tsuntsayen, sannan suka hango gidan Boka Darbusa a nesa kaɗan da su. Babban abin da ya baiwa Lubainu da sarauniya Aqisatul Sawara mamaki a cikin wannan tafiya shine, a tsawon duk kwanakin da aka yi ko sau ɗaya tsuntsayen nan da ke ɗauke da su ba su gajiya ba, kuma ba a sako ƙasa an yada zango ba. Haka kuma duk su ukun babu wanda wata buƙata ta kama shi ta bawali ko bayan gari, sai dai kawai idan sun gaji da zama akan tsuntsayen su kwanta su ta sharar bacci, ga abinci nan kuma cikin kwanciyar hankali ba tare da fargaba komai ba. Da yammaci ne sakaliya suka hango wannan gida na Boka Darbusa, wanda sai dai a kira shi da aljannar duniya saboda ginuwarsa da ƙawatuwarsa. Tunda Yarima Lubaini ya zo duniya, ko a bakin masana tarihi bai taɓa jin labarin gida mai kyawun na Boka Darbusa ba. Sai dai babban abin takaicin shine a tsakiyar dokar daji aka zo aka gina wannan gida, wanda aka ɓata miliyoyin dinare wajen gina shi. Kai da gani ka san in ba riƙaƙƙen boka ba wanda ya cika hatsabibin gaske, babu wanda zai iya gina irin wannan gida a dokar daji ya zauna a cikin sa. Da saukar tsuntsayen uku kusa da ƙofar gidan da tazarar kamar taku 20, sai kawai suka ga an buɗe ƙofar gidan wacce ta kasance ƙatuwar gaske. Ƙofar na buɗewa sai ga waɗansu kyawawan kuyangi su 12 sun fito daga cikin gidan suna jere a layi, shida a hannun dama, ragowar shidan a hannun hagu. Dukkaninsu suna ɗauke da wani ɗan ƙaramin kwando wanda aka yi shi da ƙarfen jauhar. Kowane kwando an cika shi da wani irin jan fure mai tsananin ƙanshi. Gaba ɗayan waɗannan kuyangi suna sanye ne da dogayen riguna masu launin kore waɗanda aka yi su da muski. Babbar cikin kuyangin ce kaɗai take da riga kala daban wacce aka yi mata ɗinki mai siffar ɗawisu. Tsananin kyawun wannan kuyanga game da kyawun shigar da ta yi dole ne ya ruɗi kowane lafiyayyen ɗa namiji. Cikin tafiyar ƙasaita da karereya tamkar macijin gona haka wannan kuyanga da sauran ƴan uwanta suka iso dab da su sarki Darmanu. Suka rusuna suka gaisuwa gami da yi musu barka da zuwa. A sannan ne shugabar kuyangin ta ɗago kai ta dubi Sulbaina ta ce, lale marhaban da manyan baƙi na musamman. Lalle mai girma Darbusa yana farin ciki da zuwan ku, kuma ya ce ne muku jagora zuwa cikin fadarsa. Ko da jin wannan batu sai sarki Darmanu, sarauniya Aqisatul Sawara da Yarima Lubainu suka sauko daga kan waɗannan tsuntsaye. Suna sauka Sai tsuntsayen suka buɗe fuka-fukansu suka tashi sama. Kafin kifta ido sun kule a cikin sararin samaniya. Ko daga nan haka sai mamaki ya kama Lubainu da Aqisatul Sawara, suka ce a cikin zuciyarsu, wai shin waɗannan tsuntsaye waɗannan iri ne su? Gashi sun yi tafiyar kwana 4 da yini ɗaya wasu ya da zango, kuma da saukar su yanzu yanzu nan sun sake tashi sama, ko huta ba su ba, balle su nemi ruwan sha ko su ci abinci. Anya ko waɗannan tsuntsaye ba su hirtattu ba ne? Amsar da suka kasa baiwa kansu kenan. Ba tare da fargaba komai ba kuwa su sarki Darmano suka bi wannan shugabar kuyangin a baya suka nufa cikin gidan. Su ko sauran kuyangin tuni suna kan gaba suna zubar da waɗannan jamfure mai kanshi a ƙasa. Sulbaini na bi ta kansa. Da shigar su cikin gidan sai duk su uku suka kama kalle-kalle da waige-waige, domin sun zama cikakkun 'yan ƙauye, duk da cewar dukkaninsu sarakai ne masu tarin abin duniya. Ba komai ne yasa suka zama 'yan ƙauye ba face ganin kyawun ƙawar da idanunsu ba su taɓa gani ba, gami da abubuwan al'ajabi wanda ko a mafarki ko kuma hasashe ba za su taɓa zaton wanzuwarsu ba. A cikin wannan gida ne suka ga wani ƙaton lambu wanda girmansa ya fi wani ɗan ƙaramin garin, kuma kyawawan bishiyoyin da ke cikinsa da furanni tamkar halittarsu aka yi a ciki, ba shuka su aka yi ba. Sai ka yi zaton idan kai musu magana za su amsa. Barewa, tsuntsaye da ƙwaron nan mai suna malam buɗa mana littafi kuwa ga su nan burjik a cikin lambun nan kala-kala, launi-launi, ba za su kirgu ba. Sai idan mutum yana kallon wannan lambu da abubuwan da ke cikinsa sai manta da duk wani bakin cikin duniya, kuma sai ya ji kamar shine sarkin duniya gaba ɗaya saboda farin ciki. Sai da aka yi tafiya da su kusan tarbin sa'a sannan aka iso da su fadar Boka Darbusa. Wangame mai fada ce wadda girmanta a sanya gidan sarautar sarauniya Aqisatul Sawar guda uku a ciki. Wannan karan sai da Sulbaina suka rinka yin tuntube suna faɗuwa ƙasa saboda kalle-kalle da waye-waye, bisa ganin kayan kawar da yafi wanda suka gani a baya. Amma kuma duk wannan kawa sai ta zama ta banza, domin ba ƙaramar razana da firgita suka yi ba sakamakon ganin irin fadawan da suke cikin fadar. Babu bil'adama ko guda ɗaya a cikin dubunnan fadawan Boka Darbusa face waɗansu irin halittu waɗanda mutum ba zai iya tantancewa ba ya ce aljanu ne ko kuma dodanni. Wasun su rabin jikinsu na mutum ne, rabi na aljan, wasu rabi dabbobi, rabi dodanni. Wasu rabin su na aljan ne da wuta, sun kasance manya-manya girɗa-girɗa, sai dai a kwatanta girman su da siffofin maridai ko mutanen farko. Dukkaninsu suna da matuƙar muni, kwarjini da ban tsoro, kuma suna ɗauke da mugayen makaman yaƙi iri-iri barkatai. Wani kalan makamin mako a tarihi mutum bai taɓa jin irinsa ba. Waɗannan dakaru sun cika fada gaba ɗayanta, sai 'yar siririyar hanya suka bari a tsakiyar fadar wacce faɗinta bai wuce kamu uku ba. Kuma ita ce hanyar da za ta kai mutum har zuwa inda karagar mulkin Boka Darbusa take. Ko da Boka Darbusa ya kyallar ido ya ga kuyanginsa sun shigo cikin fada tare da sarki Darmanu, sai miƙe tsaye daga kan karagar mulkinsa cikin tsananin farin ciki ya bushe da mahaukacin dariya. Yayi ta dariya, yayi ta dariya kamar wanda aka bashi komai na duniya. Al'amarin da ya ƙara razana sai Rima Lubaini kenan. Suka ji a jikinsu cewar lalle Boka Darbusa yaudara sai yayi da ya turo aka karɓe su hannu biyu, babu shakka yunkurin cutar da su zai. Bayan Boka Darbusa ya dariyar mugunta har ta ishe shi, sai murcike fuska a lokacin da waɗannan kyawawan kuyangi 12 suka rikide suka zama aljanan haske riƙe da zabga-zabgar takubba, kuma suka yi wa Yarima Lubaina kawanya. Ko daga nan haka sai sarki Darmanu, sarauniya Aqisatul Sawara da Yarima Lubainu su ma suka zare takubban su suka jingina da bayan su su uku suna jiran su ga ta inda za a kawo musu hari. Ko daga nan haka sai Boka Darbusa ya sake bushewa da dariyar mugunta a karo na biyu. Sannan ya dubi sai Yarima Lubainu ya ce, kun yi hauka kuma kun yi babban kuskure har da kuke yin tunanin cewa za ku zo wajena neman allon sihiri na, kuma yana ba ku alhalin yau sama da shekaru 7 kenan ina son ku kawo kanku nan fada ta kunki. Ai abin da kuka faɗa gaskiya ne cewar kowa a gidansa sarki ne. Ina mai tabbatar muku da cewa tunda har kuka shigo nan cikin fada ta, to tabbas babu ɗayan ku da zai fita daga nan a raye. Kuma gashi kun shigo ɗauke da allunan sihiri guda biyu.
Ku sani cewa tuni ne bincike na gano hanyar da zan iya ciro allunan sihirin naku daga cikin kwalaban sihirin da kuka sa su. Ina ciro su zan haɗa su da nawa. Hakan na faruwa shikenan na zama sarkin duniyar nan gaba ɗaya. Duk wata halitta da ke bisa doron ƙasa, walau mutum, aljan, dabba, tsuntsu ko ƙwaro, sai ya dawo ƙarƙashin mulki na da iko na. Yanzu zan muku da waɗannan aljanan haske da suka yi muku ƙawanya, na ga iyakar shirin da kuke da shi dan karɓar allon sihiri na. Ko da gama faɗin hakan sai boka Darbusa yawa aljanan nan izini su hallaka su Darmanu. Nan take ku aljanan nan suka afka musu, aka rugunsume da azababban yaƙi, ya zama da cewa aljanan suna kai musu sara da suka cikin tsananin zafin naman da ba su taɓa gani ba. Da sa'ad da takubban aljanan nan ta haɗu da tasu, sai dai kaga tartsatsin wuta na tashi. Kuma takobin Lubainu da ta Aqisatul Sawara sai suka rinka dakushewa. Ta sarki Darmanu ce kawai bata kuma ba. Haka kuma duk sa'ad da Lubainu suka samu nasarar sara ko suka jikin aljanin nan, sai dai su ji kamar iska suka soka. Bugu da ƙari, da ƙyar Lubainu suke iya tare harin aljanin saboda ƙarfin saran su. Saran da suke jin sa kamar katon dutse ake buga akan takubban su, wanda sai ƙato 40 sun taru za su iya ɗaukar sa. A duk sa'ad da takobin aljanan ta shafi jikin su Lubainu, ko da kwaɗan lakata su ta yi, sai dai ka ji sun ƙwalla uban ihu saboda tsananin zafi da zogin da suke ji. A lokacin kuma jini ke tsartuwa gami da feshi daga cikin jikin nasu. Ko da boka Darbusa ya ga yana samun wannan gagarumin nasara, sai ci gaba da kyalkyalewa da dariyar mugunta, saboda ya tabbatar da cewa hakansa ya kusa cimma ruwa. Al'amarin sai Rima Lubainu kuwa suna wannan yaƙi ne cikin nadama da takaici, domin sun gane cewa lalle tsautsayi ne yasa suka biyo boka Darbusa har gidansa domin karɓa Allah sihiri. Banda tsautsayi kuma za su iya cewa ajali ne ya kira su, domin sun san cewa babu wata dabara da za su iya yi a yanzu su ceci rayuwarsu daga hannun waɗannan aljanu na haske. Shin sai Rima Lubainu za su kuɓuta daga hannun waɗannan mugayen fadawa na boka Darbusa har su karɓi allon sihirin hannunsa? Idan har hakan ta kasance, yaushe ne za su isa kogin Bahar Imfal Yarima Lubainu ya samo maganin da ya fito nema? Ya soyayyar sarauniya Aqisatul Sawara da Yarima Lubainu za ta kasance? Shin za ta bayyana masa sirrin zuciyarta ne? Kuma ya zai karɓi tayin nata? A wannan hali ya Zarina take yanzu a can birnin Zamral bisa baƙin cikin rabuwa da masoyinta Yarima Lubainu? Ina labarin Yarima Mangul da mahaifinsa Sarki Alkas, waɗanda suka koma can birnin su a cikin baƙin ciki na saɓani? Shin Yarima Mangul zai cire sanya Zarina daga cikin zuciyarsa gaba ɗaya a matsayinsa na wanda ya zama masaki mai hannu ɗaya? Wanne mataki zai ɗauka akan mahaifinsa Sarki Alkas, wanda ya ce ya cire shi daga sahun 'ya'yansa? Shin yana tunanin ɗaukar fansa ne akan Yarima Lubainu, ko kuwa ya rungumi kaddara? Yaushe ne Yarima Lubainu zai dawo birnin Zamral har ya sake saduwa da masoyiyarsa Zarina, 'yar babban attajiri na nahiyar? Sai marubucin ya ce mu haɗa littafin Allon Sihiri na uku don jin ci gaban wannan ƙayataccen labari daga mai ɗebe muku kewa a kullum da koyaushe, Abdulaziz Sani Madakin Gini. To na wannan littafi Allon Sihiri na biyu ya zo ƙarshe,